Kai ka san 'yan ubanka ma yana kan wannan social media ɗin. Kai ka san ubanka ma na fi ƙarfin da ya kafe ni ya ce mun fito in janye waccan maganar, ba kai ba.
Cikin fushi da kausasawa, Sheikh Sani Isa ya yi martani ga gidajen jaridu da wasu bayin Allah da ke yi masa martani akan kalaman da ya yi, bayan sun canza ma'anar kalamansa, sun ɗauke ta sun ajiye ta a inda ba muhallinta ba. 'Yan uwa masu saurare, idan ba ku taɓa cin karo da bidiyon mu ba, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. 'Yan uwa masu kima, kamar yadda kuke gani a gefe, akwai wani bayanai ko kuma magana da Sheikh Sani Isa ya yi cikin wani raddi da ya mayar, inda yake cewa dukkanin masu yi wa Professor Isa Ali Ibrahim izgili ko kuma suke ƙin shi ko suke yaƙarsa a fagen siyasa saboda dalilin kawai shi malamin addinin Musulunci ne, wannan wato ainihin ba da shi suke yi ba, kusan suna yi ne gaba ɗaya da addinin. Inda wasu suka karkatar da wannan bayanin nasa, suka ajiye ta a muhallin da ba nata ba, kuma wasu suka fito suke ta wato ainihin cewa ya fito ya janye kalaman nasa. Shi ko Malam Sani Isa ya yi martani ga waɗannan mutane da kafafen jaridu akan wannan al'amari, yanda ya ce dukkaninsu, ba su ba, ko iyayensu, babu wanda ya sai kalle shi ya ce ya janye wannan kalaman da ya yi, domin kalmomi ne da suke kan daidai, kuma waɗannan kalmomi kalmomi ne da duk mai karatu mai ilimi ya san suna kan daidai. Za mu sanya muku cikakken wannan bayani in Allah yarda. In mun samu dama za mu yi tsokaci a ƙarshen wannan bidiyo, idan babu dama kuma abin da kuka ji daga bayanin shi Malam Sani Isa dangane da wannan matsala maybe ya gamsar da ku, in ma bai gamsar da ku ba, shi dai ya kare kansa kuma ya faɗi matsayinsa akan wannan al'amari. Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace. Ga cikakken bidiyon nan insha Allahu.
To, a taƙaice, dangane da wata magana da na yi akan abin da ya shafi Malam Isa Aliyu Pantami, wanda na ga maganar tana ta yawo a social media, har waɗansu daga cikin waɗanda suke kiran kansu ahalus sunna ne suna kafe maganar, watakila suna mayan mun da martani ko suna min raddi kan magana ɗin. To, da farko, wannan maganar ba wata magana ba ce, shine da nake cewa dukkanin mutumin da yake sukan Malam Isa Aliyu Pantami dangane da takarar gwamnansa da yake yi, ba dan yana ganin Malam Isa Ali bai cancanta ba, ba dan Malam Isa Aliyu Pantami ya taɓa masa wani abu wanda bai ji daɗi ba, ba dan ya taɓa munana masa ma'ana, ba dan wani abu da ya haɗa su ba, ba dan kurin baya ra'ayinsa ba, a'a, yana sukansa kurin dan dai shi Malam Pantami malamin addini ne, shi ya raina malaman addini, saboda kurin su malaman addinin Musulunci ne, su ne abin rainawarsa. Na ce duk wanda yake sukan Malam Pantami akan haka, na ce to wannan yi wa addini izgilanci ne, kuma yi wa addini izgilanci yi wa Allah izgilanci ne. Na faɗi wannan cikin wani bidiyo ne ko wata magana da na yi a wani lokaci a nan a gaba, ko in ce a baya. To saboda haka sai aka samu waɗansu daga cikin irin gidajen jaridu haka sai suka yanke, su ba su sa maganar ba. Abinda kurin suke sakawa, sai suke saka kurin iyaka daidai wannan gabar. Duk wanda bai saurari maganar ba gabaki ɗaya, kawai abinda zai ce, sai ya dinga ganin kamar abinda nake nufi shine duk wanda baya yin Pantami kamar yayi wa Allah izgilanci, haka za a gani kamar haka nake nufi. To saboda haka waccan maganar da na yi ban janye ta ba, kuma ko kaɗan ban janye ba, kuma ba zan janye ba. Waɗanda na ga har waɗansu marasa kunya suna kafe ni, suna cewa wai in fito in janye. Kai ka san ‘yan ubanka ma yana kan wannan social media ɗin. Kai ka san ubanka ma na fi ƙarfin da ya kafe ni ya ce mun fito in janye waccan maganar, ba kai ba wallahi. Kuma ka kama kanka, domin baka isa in kafe ka bane. Wanda ma kusan ya sa ya ɗau hankali na, naga ya kamata in yi magana akai, shine akwai wani, ina jin yana da alaka da ɗaliban Dutsen Tanshi, wanda ake gaya masa Attention, kamar wani shafi ne naga something Attention, kuma kamar Attention ɗin naga kamar yana da alaka. Bayan shi ina jin kamar akwai wani wanda yake da alaka da ɗaliban Dr. Idris, ko shi ma ɗalibin Dr. Idris ne yana kiran kansa, naga su ma suna abun nan. To sai nake mamaki, me yasa waɗanda suke kafe ni cikin ahalin sunna suke irin maganganu, me yasa ɗaliban Dr. Idris ne? Shine tambaya ta ta farko. Abin da yasa na yi wannan tambayar shine na fahimci a cikin ɗaliban waɗanda kai suke alakanta kansu da su ɗaliban Dr. Idris ne, a cikinsu akwai waɗanda sun fito sun yi maganganu kan shi Malam Pantami, amma sun yi maganganu na ilimi kuma masu kyau, waɗanda duk wanda ya saurari maganganunsu, ko in ce akwai ɗaya daga ciki, domin kan na ce su, Ai tsammanin suna da yawa. Ɗaya daga ciki na saurari, ban san sunansa ba, ko Malam Ismail ne ko Malam Ali ne, gaskiya ban san, ban iya tsayawa na riƙe sunansa ba, amma dai yana da ɗan jiki haka, yana wa gemunsa ƙunshi haka, shi ma saurayi ne cikin ɗaliban Dr. Idris. Ya fito yi maganganu masu kyau kuma na ilimi, kuma waɗanda duk wanda zai masa adalci to ba zai ce ƙin Pantami yake ba da sauran wani abu mai kama da wannan. To amma problem ɗin abin da ke tafiya shine, a ko da yaushe in dai ɗaliban Dutsen Tanshi, mutum daga Dutsen Tanshi yake, ɗalibin Dr. Idris ne, in dai zai fito ya soki Pantami, musamman in ba ta irin wannan bawan Allah da na kawo misali da shi ba, ka fito kai bayani na ilimi, in dai dira kawai za ka yi, babu wanda zai yadda cewa ba faɗan gado ba ne ɗaliban Dr. Idris suke so su huce kan Malam Pantami, domin kowa ya san yadda aka dinga kai ruwa rana tsakanin Dr. Idris da Malam Pantami kafin dakta ya rasu. Allah ya ji kan dakta da gafara. To ina jin bai kamata a cikin waɗanda suke alakanta kansu da su ɗaliban Dr. Idris ba ne su amfani da waccan rigimar su zo su dinga nema su yi rigimar gado. A misali, ba na ce dukkaninsu wai sun mai da rigimar gabar da Dr. Idris suke da Malam Pantami, ban ce wai dukansu wai haka, a'a, amma a cikinsu akwai wanda wallahi waccan gabar ita yanzu suke so su siyasantar, su ɗauko ta su ɗora a inda aka tsaya. Kuma wanda wannan shine iya ƙarshen abun kunya, shine iya ƙarshen rashin mutunci, shine iya ƙarshen baka da manufa. Domin a lokacin da wanda kuka fi kowa ki a Bauchi, wanda shi ya fi kowa musguna muku a Bauchi, shine gwamnan Bauchi Bala Kaura. Lokacin da dakta ya rasu, ai inda ku kuna gabar gado, ku waɗannan masu gabar gado ɗin, ya aka kuka karɓi gaisuwar Bala Kaura? Bala Kaura ya zo ya zauna har a masallacin Dr. Idris, ya zo muku gaisuwa, ya zo muku gaisuwa, wanda babu wani mahaluki a Najeriya wanda in ya san abin da ke tsakanin Bala Kaura da Dr. Idris a lokacin, babu wanda yake tunanin ko da wasa za ma ku saurari gaisuwar Bala Kaura. Wallahi ko ta rediyo ya faɗa muku ba za ku saurare ta ba. Amma sai me? A lokacin wasu a cikin ku ko dukan ku kuka zauna kuka karɓi gaisuwar. Yanzu ba ina cewa me yasa kuka karɓi gaisuwar Bala ba, a'a, yanzu ina so in buga muku misali ne da a lokacin da Bala Kaura ma kun yafe masa wajen karɓar gaisuwa, sanda ya zo gurin ku gaisuwa, kuka zo aka yafi juna, har kuka yi barar filin da ya ƙwace muku zamanin dakta na da rai. Bala ya ce ya da muku da filin. A lokacin kuka yi magana da shi ba irin ta rikicin baya ba, kuka magana kuka gama. To in dai ku za ku yi wa Bala irin waccan mu'amalar, yau a waye gari dan uwanku dan ahlus sunna ku kasa masa irin waccan mu'amalar, ku iya ƙarshen abun kunya ta kare muku. Kuma da cikin ku babu wanda nake son ya daga ban kafa, babu wanda a cikin ku kun san nake shakka, dan akwai maganar da bai kamata in yi ta ba tunda malam ya riga ya rasu. Amma ko malam yana da rai ma, ni ɗin nan malam sai da ya mai mun da martani kan mumbarinsa kan wata magana ta daban. Wannan magana ban son kata ba, amma zan kata saboda in ja kunnen ku. A cikin ku duk wanda yake jin shi wai ya kai ya isa, zai iya fitowa ya hau kan wani duk tebur da yake hawa ya faɗa abin da ya ga dama. Na rantse da Allah ƙarya kake yi, kuma zan maka zazzagar da a rayuwarka ba a taɓa maka irin ta ba. Ni ba a yi min haka. Kuma zan ga ɗan iskan da in ya isa yana ji da kansa ya ƙara fitowa ya cancel ɗina, sai ya ce mun wai in fito in janye. In babanka ya sani in faɗa, ina son ka sani in zo in janye wannan maganar. Sannan abu na gaba, dangane da waɗanda wannan maganar suke so su yi mata fahimta ta adalci, kuma fahimta ta ilimi, fahimta ta addini, yanzu ku kuma ga saƙonku. Kamar yadda na faɗa, ina nan kan bakana cewa duk wanda yake kin Pantami kurin dan shi malamin addini ne, wallahi ban janye ba. Dalili na na farko, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda Annabi yake cewa zagin musulmi fasikanci ne, kashe shi kafirci ne. Malamai sun yi maganganu guda biyu kan wannan hadisin. Suka ce zagin musulmi fasikanci ne, yana nan a yadda yake, amma maganar kashe shi, shi kuma kafirci ne. Malamai a nan gurin sai suka rabu gida biyu. Waɗansu malaman sai suka ce in ka kashe musulmi ne saboda addininsa, to kafirci ya hau kanka. Amma idan baka kashe shi ba ne dan addini, dan wani abu daban, dan wata maslaha ta daban, ba dan addini ba, suka ce baka kafirta ba. Sai dai in ma kaka ana wato laifinka ya kai girman da har ana iya raba maka ƙaramin kafirci, ko kuma a'a, baka kafirta ba kai tsaye. Amma ka kashe musulmi dan addini, to wannan ko shakka babu kafirci. Me yasa ya zama kafirci? Saboda abin yana da alaka da addininsa ne yasa ka masa haka. Tunda ku kai masa haka dan addininsa, to ko shakka babu ka bar musulunci, ka kafirta ƙarƙashin wancan hadisi. Dalili na biyu, duk mutumin da ya kalli wani musulmi a matsayinsa na dan ahlus sunna, saboda kana da gemu, ka cika gemu, sai kalli wannan gemun, kasancewar kana da shi, sai maka izgilanci dangane da wannan gemu, ya ci fuskar ka, ka san cewa Ba kai yau ba, inda baka da gemun da bai maka ba, yawa gemun ne, kuma gemu sunnar Annabi ne, da sunna yake. Wanda ya izgilanci ga sunnar Annabi, da Annabi yake. Wanda ya yi wa Annabi izgilanci, da Allah yake. Haka wajen sa tufafi, sai ka ɗage kaya, sai masu cewa irin sauke ka tsallake ruwan, ka haye ruwan kaza, irin wannan izgilanci da yadda ake wa malaman sunna da ɗaliban sunna izgilanci. Ba gaba ɗaya an yi ittifaki akan duk wanda ya wancan izgilancin saboda ka siffanta da wata siffa ta Annabi, to ba kai yau ba. Amma ya aka yi a lokacin da ko da malami ne, a matsayinsa na malamin addini, sai aka ƙi jininsa dan addinin? An yadda cewa ba shi ake yaƙa ba, Allah ake yaƙa, domin dan addinin ne ake masa wannan. Duka duka an yadda da wannan akan kowane irin malami, akan kowane irin manhaji, amma ba a yadda da wannan ba akan Malam Pantami. Shi bai da yanci tunda ya shiga siyasa kurin. Saboda haka wannan ya bada dama a ci mutuncinsa, a yi masa rashin mutunci, a yi da abin da aka dama. Kamar yadda na sha faɗa, ni ba na faɗa bane wai dan Pantami ya kira ni ya ce na burge shi. Ba na bukata, ba na bukata. Dan kamar yadda na faɗa, shi Pantami ma ya fi son ma waɗanda suke zagin sa din su ne ma nasa, su ya fi bukata, su ya fi kira su zo su zauna da shi. Amma in kai zaka zo kana cewa ma shi kaza kaza, kana ƙoƙarin karewa, kai ba mata taka yake yi ba. Wallahi shi yasa duk maganar nan da nake, ba na buƙatar ya neme ni, ba na so. Ina yi ne saboda wannan shine ni wannan ina kare abin da na yi imani da shi, na yadda haka ne. Inda wani zai fito ya ta kare dan iska cikin 'yan siyasa, dan iska cikin al'ummar da ba sa amfana mutane komai. Kuma a koda yaushe abinda malamai suke ta gaya mana, abinda muke ta karantawa shine wannan zaɓen, wannan dangwalan, wannan kamfen din da za ka yi, duk wanda kai wa kamfen ko duk wanda ka zaɓa, ranar gobe kiyama Allah zai tsiye ka, sai ka bashi dalili. In dai mun yarda da wannan, to waye muke buƙatar sai ya bamu kuɗi? Waye muke buƙatar sai ya tafa mana akan abin da muke yi? To in dai har in dan addinin mutum an ci mutuncinsa, an yadda addinin aka taba, kuma taba addini taba Allah ne, me yasa akan Pantami haka ba za ta zama izina ba? Me yasa akan Pantami ba za a ajiye wannan ka'idar ba, amma akan kowa tana aiki banda Pantami? Ko kun san ƙarya kuke? Ni ba irin mutumin da za ku zo kuna irin wannan iskancin bane. Wallahi summa tallahi, wahayi ne ku ta kiyaye mata, wahayi ne ku ta yi me ta kiyaye mata. Sannan abin da zan rufe da shi na ƙarshe, akwai ayar Alqur'ani, Allah subhanahu wata'ala dangane da Yahudawa da suke wa mala'ika Jibrilu, suke nuna masa kiyayya. Allah ce: "Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwan lil kafirin." Karkashin wannan ayar, waɗannan ayoyin, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa da Yahudawa kiyayyar da suke wa Jibrilu da kiyayyar da suke wa annabawa. Suna kin su ne kadai saboda sun zo da saƙon Allah, saboda addinin Allah. Allah ya tabbatar su Yahudawa a matsayinsu na makiyan Jibrilu, a matsayinsu na makiyan annabawa, dan sun zo saƙon Allah. Allah ya ce to su ma, shi ma Allah makiyinsu ne. Sai Allah ya jingina kiyayye, ya ce ni ne kuke ki, to ni ma ban san ku. Irin waɗannan ƙa'idodin suna nan a cikin Alkur'ani, suna nan, ba za su lissafu ba. Saboda haka to wannan suna ɗaya daga cikin ƙa'idodin da su na kalla, kuma su na duba, kuma da su na yanke hukunci. Idan mutum yana jin cewa shi ɗalibin ilimi ne ko wani malamin addini ne, ba za ka kafe ni kai crossing ɗina ba, dan wallahi zan zage ka, kan na ci maka mutunci, ba abin da ya dame ni zan ci, domin kai ma baka bi ta hanyar da zamu zauna lafiya da kai ba. Domin idan so kake ka mun gyara wata ila kan abin da na faɗa, in bashi kake bi na, kana bi na bashin da kana ganin ba za ka iya mun ba, za ka iya bin, akwai hanyoyin da za ka bi yanzu yanzu nan a tura maka namba na, kai magana da ni. Okay, saboda wannan kuɗi ne. Amma tunda wannan addini ne, ƙarya kake, addinin bai dame ka ba, shine zaka kafe ni ka dinga crossing ɗina. Na fi ka iya yaga riga, wallahi na fi ka iya yaga riga. Saboda haka ka kama kanka. Kowaye wanda a cikin ku yake ji da shi dan iska ne, wallahi ni warki ne, daidai da shi nake. Wanda kuma lalle gaskiya yake nema, to gata na fito da ita, na faɗa, kuma ina nan kan wannan bakan nawa. Duk wanda ke kin ba Pantami kaɗai ba, wani malami ko a wani, ko a siyasa, ko a wani guri. Kuma wannan na faɗe shi ne saboda yan boko aƙida su ne tatattun yan iskan da malami a kowace gaba, in dai gaba ce musamman a duniyance wacce zai shiga cikin wata harka ta walwala, ta jin daɗi da sauransu, za su zo su yaƙe shi da lokacinsu da komai nasu da kuɗinsu, za su dinga masa izgilanci. Na ce duk wanda ke kin Pantami kaɗai dan Pantami kurin dan ya siffanta dan shi ma, in ba yan iska bane ku. Ga professors, malamai nawa ne a boko suka fito? Waɗansu sun yi deputy governors, waɗansu sun yi gwamnoni. Ba malaman addini bane, sun siffanta ne kurin da boko, amma babu wanda ya musu isgilanci saboda malintarsu ta boko. Malamin addini ne za a zo saboda shi malamin addini ne mai isgilanci sai mu kasa yin magana. Uwar mutum ta yi kaɗan. Wannan saƙona ne daga ni, wannan ya rage naku.